Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata mutum ya san wannan. Idan an ce kana son abu, ya ake nuna masa ana son shi? So a musulunci yana da ƙa'ida, yana da karantarwa, yana da yadda shari'a ta ce. Idan kana son ɗanka, to wani ɗan naka za ka iya cin ribar shi kuma zai halakar da kai, don za ka so ɗanka ne da yadda Allah yake so ka so shi. Amma idan kana son ɗanka da yadda kai kake son shi, to ƙarshenta ba za ka iya barin sai bi Allah ba. So ya yi kyau kenan ko ya barna? So ya yi barna. Idan kana son matarka, amma sai ka tana abin daga dama, ba za ka iya ce mata ki bi Allah ba. Wannan son ya yi amfani kenan? Kaga so kenan wanda ka bar shi ya wuce ka'ida, ya halakar da kai. To saboda haka duk wani so yana da iyaka, yana da iyakan yadda ake so. To yaya ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yaya ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine biyayya a gare shi, yin abin da ya ce a yi, barin abin da ya ce a bari. Wannan shine so ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wai so ne ka fusaki bakinka ka yi ta faɗin abin da ka ga dama, a'a. Sahabbai sun fara yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna faɗin maganganu, ya ce ku dai ku iya bakinku, abin da nake gaya muku dai kawai ku iya bakinku. Sai ya ce inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu. In kana son ka yabe ni, ga yabona na ƙarshe wanda Allah shi da kansa shi ya mun, Abdullahi Rasulullahi. Kar ka wuce wannan, ka je a garin son Annabi sama ka je ka halaka. Ya ce la ta tsaroni kama taracin nasarar na Maryam. Kar ka ce a garin sona ka zuguguta ni, ka ɗaga ni inda Allah bai kai ni ba, ka je ka halaka kamar da Nasara suka halaka akan son Annabi Isa. Yahuda suna zagin Annabi Isa alaihissalam, suka ce shi ɗan zina ne, wal billah. Nasara kuma da suka tashi nuna masa so, sai suka wuce gona da iri, sai suka ce shi ɗan Allah ne. Har sai abin zama dama dama ma, gara ma wanda suka ɓata shin ma akan kuma masu son nashi. Ashe kaga so yana da iyaka. Yau idan ka ce kana son manzo Allah sama, komai zaka faɗa game da shi sai ka auna. Kar ka ɗauko haƙƙin Allah ka bashi ba, son sa zai halakar da kai kenan. Ana ganewa? Saboda haka komai yana da iyaka. Yan uwa masu girma, wannan shi kamata mu kuma so shine biyayya, kamar da na bayani ɗazu. Yanzu misalin matarka da ce tana son ka amma ba ta maka biyayya, ta maka waƙa, ta maka waƙan Indiya, ta maka waƙan Hausa, kai ne masoyinta, kai ne kaza kaza kaza, amma ka ce abinci da ce no, kar ki je unguwa ta ce no, kar ki kaza da ce no. Tana son ka? Eh, tana maka waƙan Indiya fa, tana maka waƙa, tana son ka, amma ba za ta ma biyayya ba. To wannan shine abin da mutanen yanzu suke yi. Saboda bin annabin ba sauƙi ne da shi ba, ko ba an ce sai mu'minai ba? To shi sa yanzu tun aka gane ba za a iya bin sa ba, sai kowa ya koma waƙa, ya yi ta waƙa. Yan drama ne a yi waƙa ana son Annabi. Wane ne waƙa yana son Annabi? Ai son Annabi ka zo ka bi shi. Amma tun da biyar ba za a iya ba, sai a kama waƙe-waƙe. To so na gaskiya shine wannan, a yi masa biyayya, a nuna kuma ana ƙaunan shi a cikin zuciya. Akwai wata mata, ‘yan uwanta suka tafi wajen jihadi, da mijinta da ɗan uwanta da ɗanta na cikinta, an ce a'a biyu ne ma, duk aka kashe su a gurin yaƙin Uhudu. Aka ba su labarin an sari Annabi sallallahu alaihi a yaƙin Uhudu. Aka zo aka ce mata ga mijinta ya mutu, ɗan uwanta ya mutu, 'Ya'yanta guda biyu sun mutu, sai ta ce ni duk wannan ba shi dame ni ba, yaya halin da manzo Allah yake ciki? Bai mutu ba ko? Eh, saboda kan uwa, kun ji yadda ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masa biyayya, sannan nuna mishi ƙauna. An tabi Ali ibn Abi Talib, aka ce ya manzon Allah sama yake a gurinku? Ya ce manzon Allah sama a gurinmu mun fi son sa fiye da dukiyarmu da 'ya'yanmu da uwayenmu da iyayenmu, duk mun fi son sa. Kai, mun fi son sa ma akan ruwa mai sanyi a lokacin da mutum yake jin kishirwa. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce ya ma'aikin Allah, na fi son ka fiye da kowa in ba ni kaina ba. An zala ce masa ya Umar, da saura, da sauran soyayya, sai ka so ni fiye da yadda ke son kanka, in ji manzon Allah sun sama. Sannan sai ya ce to yanzu ma'aikin Allah, ina son ka fiye da yadda yake son kaina. Sannan manzon Allah ce yanzu imanin ka ya cika, al'ana ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika. Saboda haka jama'a, ba tunawa a zo a yi bukukuwa, a yi waƙe-waƙe, ba shi ne son manzon Allah na gaskiya ba. Son manzon Allah na gaskiya shine a bi maganarsa, a masa biyayya, a masa da'a. A yanzu duk abin mutum ba zai ce ya fi sahabbai son manzon Allah ba ko? To ka je ka kai karatu ka ga da yaya sahabbai suka nuna soyayya su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah maɗaukaki ya taimake mu, Allah ya samu dace. Brothers and sisters in Islam, our sermon today